Kuma shaidan shine kadai abokin gaba da yafi kowa saukin yaki. Duk wani abokin gaba sai ka nemo wanda zai taya ka ku yaki da shi, amma banda shaidan kai kaɗan ka zaka iya yaki da shi, ba sai ka sa kowa ya taya ka ba. Wa qala shaytan, a lokacin ne shaidan zai tashi yayi jawabi. Mun karanta a ayoyin baya cewa ƙanana ƙanana za su ce wa manya manya, inna kunna lakum taba'an fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nar. Da ku muke bi, da ku ne iyayen gidanmu, shin za ku iya rage mana wani abu ko ku roƙa mana Allah ya rage mana? Sai su ce inna kullum fiha, mu duka ciki muke. To yanzu duk wanda ya fi kowa jagorancin mutane akan barna ai shine shaidan. To shine Allah ya ce shi ma zai tashi yayi jawabi. Jawabinsa shine barrantar da mutane da kansa don a daina zaginsa. So da za a yi ta cewa ai shaidan ne ya batar da mu, shaidan kai ne, shaidan kai ne da laifi. To sai tashi sai ya jawabi, sai ce da su inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq. Ash-shaytan shine shaidan ɗin da kuka sani, an sa masa wannan suna daga ash-shaytana wa huwa tamarrud ko kuma at-tard. An kira shi ash-shaytan li'annahu matrudun anir rahma. Allah ya tsine masa, ya kore shi, kuma ya yi taurin kai da tsananin bijirewa, shine ma'ana ash-shaytan. Sai zama wannan shine lakabinsa, amma asalin sunansa shine Iblis. To sai aka sa masa wannan lakabin, sai lakabin ya janye ma ba sai ka ce Iblis ba. In ka zo neman tsarin Allah daga gare shi ba ka ce a'udhu billahi min Iblis ba, dai a'udhu billahi minash shaitan. To wannan shaitan din shine wannan Iblis din. Kuma ana nufi akan babban ne, ba sauran shaidanu ba. Ai akwai shaidanu maza a manya, akwai shaidanu kanana, akwai shaidanun mutane, akwai na aljannu. Shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Amma wannan da aka ce ash-shaytan ana nufi al-ma'hud, wannan shaitan din Iblis zai tashi yayi jawabi. Jawabin da zai yi shine zai ce wa ɗan wuta jama'arsa, sai ce da su inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq. Haƙiƙa Allah ya muku alkawari kuma alkawarin gaskiya. Ya ce da ku in kun yi aikin wuta za ku je wuta, ba gashi kuna nan ba. Ya ce da yan aljanna sun yi aiki na gari za su je, ba gashi suna can ba. Ya ce da ku ni batar da ku nake, ba gashi kuna gani ba. Ya ce da ku ni abokin gaban ku ne. Wannan duk ba gaskiya ba ne. Duk wannan alkawarin da Allah ya muku cewa in an bi shi za a je aljanna, gashi sun bi shi sun je. In an bi ni za a je wuta, gashi an bi ni an zo wuta. Don haka Allah ya muku alkawarin gaskiya. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ni kuma na muku nawa alkawarin sai na saba, ƙarya nake muku dama. Dama yanzu ƙarya kake mana. Sai ce a'a, wa ma kana li alaikum min sultanin illa, me na cuce ku da shi? Ba wata hujja da na zo muku da ita baro baro da zai sa ku bi ni. Ni dai na ruɗe ku ta zuciyarku kuma ba kuma ganni a fili ba. Ba wani sultan bayyin, ba wani abu a fili da na zo da shi physically na ce da ku ka zo in jawo ka. A cikin ranka na riƙa raɗa maka sai ka bi ranka. Don haka kai ma ka zargi kanka, kar ka zarge ni. Ai kanka ka bi ba ni ka bi ba, ka ganni ne. Shi yasa ce fala talumuni wa lumu anfusakum. Inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq. Alkawarin Allah gaskiya ne, alkawarin shaidan kuma na ƙarya ne. Shi yasa Allah ya gaya mana bambanci tsakanin alkawarin shaidan da alkawarin Allah. Alkawarin shaidan shine na sawa mutane attamanni, yawan gurace gurace, zan yi kaza, zan yi kaza, da kuma alkawarin cewa in baka tara kaza ba za ka yi talauci, in baka yi abu kaza ba za ka wulaƙanta, in baka danne wani ba zai zo ya danne ka, in baki yi abu kaza akan wance ba za ta zo ta ƙwace miki miji, in baki tare shi ba zai zo ya aure kuma zai wulaƙanta ki. Don haka ki yi abin da zai sa duk abin da zaka ga yan sa ka akan ka yi laifi, shine ma'anan alkawarin shaidan, shine ya'iduhum wa yumannihim, kuma shine sanya musu cewa in kai abun akwai romo. Allah ya ce wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Duk alkawarin shaidan rudi ne, ba alkawarin sa na gaskiya. Shine ma'anan wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Amma alkawarin Allah fa, wa udkhila alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha bi idni rabbihim. Alkawarin Allah na gaskiya shine walladhina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannat tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan wa'dallahi haqqan wa man asdaqu min Allahi qila. Babu wanda ya kai Allah faɗar gaskiya akan kowace magana. Wa'dallah la yukhlifu Allahu wa'da walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah ce shi alkawarinsa alkawarin gaskiya ne. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im khalidina fiha wa'dallahi haqqan wa huwa al-azizul Hakim. Allah ya ce alkawarinsa alkawarin gaskiya ne. Kuma Allah ya ce wa'dallahi la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Allah baya karya alkawarinsa. Duk alkawarin da Allah ya sai ya cika.
Ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqq fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Kar ku bari shedan ya muku ƙarya ya yaudare ku. Alkawari na shine na gaskiya, alkawarin shedan ƙarya ne. To shine ma'anan inna Allaha wa'adakum wa'dal haqq. Allah muku alkawari, alkawarin gaskiya. Wa wa'adtukum, ni kuma na muku nawa alkawarin ne ma. Fa akhlaftukum, sai na saba muku. Ta ne aka saba shi ne? Tun daga nan duniyan zaka gane cewa shedan ba abokin kowa ba ne. Saboda kafin ka yayi abota da mutane da yawa, amma shi ba ruwansa, ya bukatarsa ba kai yake so ba, bukatarsa shine ka shiga wuta tare da shi. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Bukatarsa shine ya samu mutane da yawa wanda za su raka shi su zauna a wuta. Shi ya tabbatar dan wuta ne, haka bukatarsa shine ya jawo mutane, amma ba wanda shedan yake son sa. Shedan yana so ya kawo wa da wuta ƙarin customers ne wanda za su zauna tare, baya so ya zauna shi kadai a cikin wuta. To shine ma'anar wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na muku alkawari kuma sai na saba muku. Alkawarin shedan shine yanda yake shiga cikin zuciyar mutum ya sanya masa waswasi, ya hana shi mummuna, ya hana shi kyakkyawan aiki, ya sa shi mummuna. Wannan shine alkawarin shedan. Kuma yana daga cikin alkawarin shedan shine duk wani abu na alheri sai ya hana ka. Ash-shaytanu ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsha. Ya saka mummunan aiki kuma ya ce maka in ka kashe kuɗinka akan alheri zaka yi talauci. Kar ka ba wani kuɗinka ne, ka ci kayanka. Wannan duka shedan ne yake alkawarta wa mutane alkawarinsa, kuma irin wanda zai saba musu. Fa akhlaftukum, kuma na gwale ku daga baya. Wa ma kana li alaikum min sultan. In kun ce ni ne da laifi, kun ganni ne? In kun ce ni ne da laifi, na kawo wata hujja da za ta yi convincing ɗinku? Akwai wanda shaidan ya baje masa kolin dalilai da yasa yake bin sa. Wa ma kana li alaikum min hujja wa burhan uqaddimuhu ma lakum. Babu abin da na nuna muku da zai sa ku bi ni, shine sultan. Fatina bi sultanin mubin, bi ma'ana bi hujjatin bayyina, ko kuma sultan bi ma'ana al-quwwa wal ijbar wal qahr. Ba wanda na sa shi dole. Akwai wanda da ya zo zai je masallaci sai ina juya shi da ƙarfi sai bai je ba, babu wanda na masa haka. Akwai wanda da ya zo tafiya wurin laifi sai ji da ƙarfi ana tura shi, in yana so ya alheri ina hana shi, ba wanda na sa shi dole. Shine ma kana li alaikum min sultan, ba wanda na sa shi dole kuma wanda na bashi hujja. Dama ɗayan biyu ne, ko kai convince mutum a kwakwalwarsa ko ka fi ƙarfinsa a gangan jikinsa. Akwai wanda shaidan ya maka ɗaya? Ba wanda shaidan ya fi ƙarfinsa a kwakwalwarsa, ya ji hujjojinsa sun fi nasa sai ce bari ya bi shaidan. Babu kuma wanda shaidan ya fi ƙarfinsa ya ji ya kasa tashi balle ya yi sallah, babu. Shine ma kana li alaikum min sultan illa an da'awtukum, na kira ku ne ku kuma yuyuyu, fastajabtum li, sai kuka bi ni. Ni nace ku bi ni. Shine ka mathali shaytani idh qala lil insan ukfur falamma kafara qala inni bari'un mink. Shaytan ya kira mutum yayi kafirci sai ya ce ba ruwana da kai. Don haka kar ka ɗauka shaytan wai in kun hada kun zama abokai, shi bai da wani aboki. Ku dan adam, inna shaytana lakum adu, asali kai babban abokin gaban sa ne, ko ka bi shi kai abokin gaban sa ne. Saboda kai dan adam ne, domin a sanadiyar ka ta hanyar kakanka aka wulaƙanta shi in ji shi. To haka sai ce daga yau ya kulla gaba da kai, ko kai kafiri ne kai abokin shaytan ne. Shi yasa Allah ce ya ayyuhan nas, ya ce inna shaytana lakum adu, bai ce ya ayyuhal ladina amanu ba. Dukkan mutanen duniya shaytan abokin gaban su ne, amma sun kasa ganewa. Kuma shaytan shine kadai abokin gaba da yafi kowa saukin yaki. Duk wani abokin gaba sai ka nemo wanda zai taya ka ku yaki da shi, amma banda shaytan kai kadan ka zaka iya yaki da shi, ba sai ka sa kowa ya taya ka ba. Amma mutum ya gagara, ba ka nemo wani ya taya ka ka ce bari mu yi fada da shaidan, kai da kanka za ka yi fada da shi a zuciyarka kuma ka kada shi. Duk wanda ka ga shi ya fi ƙarfin shaidan, ba wanda ya taya shi, shi da kansa ya iya. Duk wanda ka ga shaidan ya fi karfinsa, shi ya ga dama da kansa ya zabi shaidan. Kuma ba wai shi candidate din shaidan ba ne, kai ne ka ɗauki shaidan ya zama candidate ɗinka. Shi yasa Allah ce alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytan. Duk wanda kaga yayi bi shine ya bauta wa shaidan don kansa. Wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni. Baka ku daina zargina, walumu anfusakum, ku zargi kawunan ku. Ba gwale wadda ta wuce wannan. Mutum idan yana cikin bala'i yana neman wanda zai taya shi, ko wanda zai taya shi kuka. A wani lokaci wai mutuwar yawa kaka, kuma abokin kuka ai aboki ne. To amma shaidan sai ya ce ba ruwansa da kai. Manya-manyan su Sadatuhum su ma sun ce ba ruwansu da su. Sannan shaidan ma ya zo ya ce ba ruwansa da su. Yanzu a ce mutum ya shiga cikin wata azabar da za ta sa Allah ya ce ba ruwansa da kai, Allah ya yi fushi da kai ta yanda wala yanzuru ilaihim wala yuzakkihim wala hum azabun alim. Allah ko kallon su ba zai yi ba, Allah ba zai musu magana ba. Sannan mala'iku ma su ce ba ruwansu da su. Sannan mutane waɗanda suka yi imani su ce da su afidu alaina min alma aw mimma razaqakumullah, su ce inna Allah harramahum ala alkafirin. Ku watsa mana ruwa mana kawai ya jika kanmu, su ce ba za a baku ba, Allah ya haramta shi wa kafirai. Su kira iyayen gidansu kafiran fa wanda aka zauna da duniya aka sha daɗi tare, su ma su ce ba ruwansu da su. Ƙarshe su ce shedan, shedan ma ya ce ba ruwansa da su. Akwai dan Allah asara da ta wuce wannan? Ka tashi a ranar kiyama kowa ba ruwansa da kai, ciki har da shedan. Allah ya tsare mu da azabar wuta. Ma ana bi musrihikum, bi ma'ana ma ana bi munqidhikum wala munjikum, ni ba zan tsayar da ku ba, kuma ni ba zan iya fitar da ku ba, kuma ba zan iya taimakon ku ba. Domin al-israf shine al-inqadh, wani yana cikin wani abu sai ka nemi ko al-ighatha. Fa idha alladhi istansarahu bil amsi yastasrikhuhu, bi ma'ana yastansiruhu wa wato yastakhlisu minhu, yana neman ta hanyarsa ya samu fita. To kaga yastakhlisu bihi kenan. To kaga duk ma'anan ɗaya ce. Wanda zai taimake ka, ni ba zan taimake ku ba kuma ba za ku taimake ni ba. Duk yawan taron dangin yan wutan nan ba za su iya taimakon shaidan ba, shi ma ba zai iya taimakon su ba. Shine fama lana min shafi'in, su da kansu in suka fara kuka su ce mun rasa wanda zai cece mu, wala sadiqin hamim, mun rasa aboki na hira ma wanda za shaidan din ma namu yau shi ma ya ce ba ruwansa da mu. Falau anna lana karra, ina ma da za a koma duniya, fanakuna minal mu'minin, da sai mu zama cikin, sai mu canza abokai. Ina ba za a koma duniya ba, an riga an tafi kenan. Saboda lamma qudiya al-amru, ba za a yi wannan ba ma sai Allah ya san an gaba komi tukun kafin a yi wannan. Ba za a yi lokacin ana cikin hisabi ba, ballantana Allah ya ce akwai sauran jin tausayi, akwai sauran a'a, sai an gama komi, kowa ya san makomarsa har ya tafi tukun. To kuma idan Allah ya yi wannan hukunci, hukunci ne na adalci, don wa qudiya al-amru wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Masu yabon Allah suna ta yabon Allah cewa Allah kai daidai. Duk wannan abin da suke yin ba zaluntar su aka yi ba. In aka yanke hukunci da mala'iku da waɗanda suka bi Allah da waɗanda ya cancanta su faɗi gaskiya akan Allah, dukkan su za su ce alhamdulillahi rabbil alamin. Yabo ya tabbata gare ka ya Allah, ka yi adalci, abin da kai shine daidai. To haka ba wanda zai fito kuma ba wanda zai shiga. Wanda ya shiga wuta ya shiga kenan, ba wanda zai zo ya shiga daga baya. Wanda ya fada a ciki ya riga ya fada kenan cikin mutanen shaidan yan dawwama, kuma ba za su taɓa fita ba shikenan. Ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musrikhi. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Ni na kafirce da abin da kuka yi tarayya da ni, bi ma'ana bima ashraktumuni billah. Ni ne ba za ku hada ni da Allah ni din? A ai ina tsoron Allah. Wannan kamar wa'azi ne fa shaidan yake yi, amma wa'azi a inda bai da amfani. Wa'azi a inda baya da amfani. Ya ga musu girman Allah cewa alkawarin Allah gaskiya ne. Ya ga musu cewa Allah shine mai komi, ni ba zan iya ceton ku ba kuma ba za ku iya ceto na ba, al'amari yana hannun Allah. Sannan kuma a nan ya gaya musu cewa shi bai yarda a haɗa shi da Allah ba. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Yanda kuka rinka haɗa ni da Allah, in Allah ya ce sai ku bar na Allah ku ɗauki nawa, kuna ɗauka matsayi na kai na Allah, ni na kafirce, ni ba ruwana. Yana gaya wa Allah cewa su suka bauta ma kawunan su, ba ni suka bautawa ba, ba ruwana. Inna zalimina lahum azabun alim. Kamar Allah yana cika magana ne na kai, lalle azalumai suna cikin azaba mai raɗaɗi. Lalle kafirai sun shiga uku, ta yadda Allah da mala'ikunsa da duk mutanen kirki da ma mutanen banzan da ma shaidan dukkansu sun yi biris da su, sun fita sha'aninsu. Allah ce lalle waɗannan suna cikin azaba mai raɗaɗi saboda sun shiga hannu. Allah ya tsare mu.